My name is Hassan Ridwan. I am in JS3. We have eight parts of speech: noun, pronoun, verb, adverb, conjunction, interjection, preposition, adjective. Pronoun is a word used instead of a noun.
Mention five examples.
I, me, she, them, where.
My name is Zulaihat Abubakar from Zadul Ilmi Academy. I am in JSS 3.
Na'am. Tell me minus times minus.
Minus times minus is equal to plus.
Okay. 2 minus 3.
Minus 1. 4, 6, 8. 3, 6, 9, 3, 5, 7, 9.
Ilmin Academy. Sir Bola Ahmed Tinubu.
Number one, dog. Number two, cat. Number three, cow. Number four, camel. Number five, goat.
My name is Hassan Ridwan. I am in JS3 from Zadul Ilmin Academy. What is first aid? First aid is a first treatment given to a person before taken to a hospital.
My name is Asma Al-Qasim from Zadul Ilmi Academy from Primary 5. State and Kafinta, Abia, Umuahia, Adamawa, Yola, Akwa Ibom, Enugu, Anambra, Awka, Bauchi, Bauchi, Bayelsa, Yenagoa, Benue, Lokoja, Borno, Maiduguri, Cross River, Calabar, Delta, Asaba, Ebonyi, Abakaliki, Edo, Benin, Ekiti, Ado, Oyo, Enugu, Enugu, Gombe, Gombe, Imo, Owerri, Jigawa, Dutse, Kaduna, Kaduna, Kano, Kano, Katsina, Katsina, Kebbi, Birnin Kebbi, Kogi, Lokoja, Kwara, Ilorin, Lagos, Ikeja, Nasarawa, Lafia, Niger, Ibadan, Ogun, Abeokuta, Osun, Osogbo, Oyo, Ibadan, Plateau, Jos, Rivers, Port Harcourt, Sokoto, Sokoto, Taraba, Jalingo, Yobe, Damaturu, Zamfara, Gusau, FCT Abuja. I'm primary 5 from Zadul Ilmi Academy. 53 local government in Sokoto are Beji, Bodinga, Bebeji, Bada, Goronyo, Guri, Gwadabawa, Illela, Isa, Kebbe, Kware, Raba, Sabon Birnin Shagari, Silame, Sokoto South, Sokoto North, Tambuwal, Tangaza, Tureta, Wamakko, Rimi, Yabo, Yabo.
I am in JSS 1 from Zadul Ilmi Academy. P S P S P S Y S H O L O G Y.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعون من لا يستجيب لهم إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات والذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه؟ قل إن افتريتموه فلا الله شيئا هو أعلم بما يوعون به كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنتم بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. صدق الله العظيم.
My name is Ismi Hassan Ridwan. I'm in JSS 3. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حديث 28، حديثي na 28. عن أبي ثوبان، an karɓo daga Abi Thawban رضي الله عنه، Allah shi yarda da shi. قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, لعن الله الراشي والمرتشي. Allah ya la'anci mai bada rashawa da mai karɓa. Sahihun, ingantacce ne. Rawahu Ahmad, Ahmad ne ya rawaito shi.
Masha Allah wa barakallah.
I am in JSS 1 from Zadul Ilmi Academy. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad, shugaban mu Annabi Muhammad. Sayyidina Muhammad, shugaban mu Annabi Muhammad, huwa Rasulullahi, shi manzon Allah ne, ilan nasi kafatan, zuwa ga mutane baki ɗaya, wa akhirul anbiya, cikamakon annabawa, wa imamur rusul, shugaban manzanni, ja'a bidinil islam, ya zo mana da addinin musulunci, allazi la yaqbalu Allah, wannan da Allah baya karɓa, dinan gairu, wannan da Allah baya karɓa, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, dinan gairahu, wani addini in ba shi ba.
Masha.
My name is Nuruddin Usman. I am in JSS 3. Qalamun alƙalami, kitabun littafi, baƙaratun shanuwa, dajajatun kaza, dikun zakara, wazzun agwagwa, kalbun kare, kiɗin musa, mi'za akuya. Sadaqallahu alazim.
Sha'awanatu Umar, I am in JSS 1 from Zadul Ilmi Academy. Al-Daharatu wa anwa'uha, tsarki da kashe-kashensa. Al-Daharatu tsarki, hiya nazafatul jismi, shine gusar da ƙazantar jiki, aw sawbi, ko ta tufafi, aw makani, ko ta gurin zama, bil ma'i tahuri, da ruwa masu.
Listen to your children, children. We are the leader of tomorrow. Tomorrow. I am pay our school fees, school fees, and give us desire education. Islam, my religion, to be faithful, loyal, and honest, to serve Islam with all my power. I am grateful Allah assist. I have testified that there is no God. I have testified that there is no God. There is no God except Allah. I am Rasulullah. I have promised to be a Muslim. I have promised to work for Islam. I have promised to work for Islam. I have promised to of Islam.
Gaskiya muna ƙoƙarin koya musu. Idan muka yi musu bayani da Turanci, sai mu kuma yi musu bayani da Hausa saboda su gane. Sannan muna ƙoƙarin yi musu shi cikin hikima yadda ba za su tsorata da mu ba. Haka dai haka. Muna bin sigogi kamar mu mai da karatun waƙoƙi haka saboda su gane sosai su fahimta. Muna musu ta sigar waƙa, muna musu ta sigar wasa da dariya da yadda za su gane su fahimce mu.
Wace shawara kike da ita ga ɗalibai?
Ina ba ma ɗalibanmu shawara da su mai da hankali wurin karatu sosai sosai saboda su ne leaders of tomorrow, su ne shugabannin nan gaba.
Ya ba su sa'a gaba ɗaya da mu baki ɗaya.
Amin.
Akwai gaskiya, iyayen ɗalibai ya kamata su rinƙa tsaftace yaransu in za su zo makaranta. Su daina barin su suna zuwa makaranta anyhow. Wasu su sa takalmi ba safa, wasu su zo mana dai kaca-kaca ba yadda ya kamata ba. Kuma su daure su rinƙa biya ma yaransu kuɗin makaranta saboda yanzu komi ba kamar da ba. Su rinƙa biya ma yaransu kuɗin makaranta, su rinƙa turo yara da wuri. Ba a ce sai da safe ba sannan za a sa yara wasu ayyuka da bai kamata ba lokacin da ya kamata a ce suna makaranta. Amma lokacin ne za ka ga yara ko iyayensu sun ɗora musu talla ko wani aike haka, a ce sai sun gama sannan za su zo makaranta. Gaskiya ba ma jin daɗin haka. Ya kamata iyaye su rinƙa turo yaransu makaranta da wuri.
Mu mai da hankali da abin da ya kawo mu, mu ba ma yara ilimi da ya kamata da tarbiyya, tunda tarbiyyan ba gida kaɗai ba ne, har da makaranta. Kuma mu yi abin da ya kawo mu tsakani da Allah, mu ba su ilimi da kula ta fannin rashin lafiya da dai sauransu. Abin da muke so ga iyayen ɗalibanmu, don Allah idan muka ba da aikin gida, a rinƙa taimaka ma malamai, saboda zai taimaka ma yara. Idan yara aka ba su aikin gida, wasu sai su je su bar shi, sai su yadda jakansu su ce sun manta, ko kuma wani ma sai ya ba ma ƙannen shi su yayyaga. To don Allah kula iyaye, idan yaro ya dawo da makaranta, a duba jakansa ko kuma a kira shi, da me da me aka karantar da ku, ku zo ku haɗa mana saboda mu ma mu fahimta. Yana sa yara su ƙara mai da hankali ga makaranta da kuma son karatu. A duba takardunsu da aikin gidan da aka ba su, a taimaka musu, ba wai sai makaranta kaɗai ba ne za a ringa karantar da yaro ba. A ringa ƙoƙartawa don Allah. Gaskiya ilimi yana da muhimmanci ga mata sosai. Ba wai yana da muhimmanci sosai, ba maza kawai ba ne suke da buƙatar ilimi ba. Mata ma suna da buƙatarsa, saboda idan aka zo gida yara suka tambayi mama menene kaza, ke ma uwa za ki iya ba da amsa, ki ba da gudunmawa, ki ce ga amsa, ko kuma ki faɗa mishi gaskiya game da ilimi, ba wai shiru za ki yi ba. Don haka muna ƙara tunata muku da ku maida ilimin 'ya'ya mata da muhimmanci, ba sai as in ku maida shi ku ce wai tunda mata ne ba za su yi karatu ba, maza ne za su yi karatu, ku ta aza musu talla da sauransu ba. Don Allah a maida ilimin 'ya'ya mata da muhimmanci.
Amharic TV, farin cikin al'umma. Domin samun labarai, shirye-shirye, tallace-tallace, rahotanni da dukkanin lamuran da suka shafi aikin jarida. Kuna iya kasancewa da Amharic TV a duk inda kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.